A cikin labaran za ku ji cewa dakarun soji da na hukumar DSS sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda biyu tare da daƙile wani hari da suka yi yunƙurin kaiwa nan jihar Kano. Hukumar NAFDAC ta sake kira ga iyaye mata da su riƙa shayar da jariransu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan samun ƙarancin abinci a Najeriya shekara mai zuwa. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Isra'ila ta ƙi amincewa ta tsagaita wuta har sai Hamas ta saki waɗanda ta yi garkuwa da su bayan wata ganawa da Blinken. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkan da sake kasancewa wannan rana ta Juma'a. Yau dai muna 19 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta, daidai kenan da 3 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce dakaranta jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun yi nasarar daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kaiwa nan Kano a yau. Mai magana da yawon rundunar soja, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ta cikin wata sanarwa a yau ta ce ta yi nasarar daƙile harin ne a yayin da ta kai wani sumamin maɓoyar 'yan ta'adda da safiyar yau. Nwachukwu ya ce rundunar ta kai sumamin ne domin gano tare da kama waɗanda ake zargin 'yan Boko Haram ne waɗanda suke shirin kai wani babban hari a nan jihar Kano. Ya ce yanzu haka wasu mutane biyu 'yan Boko Haram ɗin suna hannun rundunar, inda kuma ya ƙara da cewa sun kwato makamai da albarusai daga hannun 'yan ta'addan. Kazalika, rundunar haɗin gwiwa da rundunar 'yan sandan Najeriya sun ceto wasu masu hidimta wa ƙasa guda biyu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin Wargoje da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina. Kakakin rundunar sojin ƙasa, Brigadier Onyema Chukwu, shi ne bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Abuja. Nwachukwu ya ce yunkurin na dakaran sojin ya yi sanadiyar ceto waɗanda aka yi garkuwa da su a ranar Alhamis, inda ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba ne da masu hidimta wa ƙasar a yayin da suke kan hanyar su daga jihar Edo zuwa jihar Katsina. Kakakin rundunar ta ƙara da cewa masu hidimta wa ƙasar da aka ceto a yanzu haka suna hannun rundunar 'yan sanda da ke Kankara bayan da aka ba su kulawar da ta dace. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce za ta gurfanar da waɗanda ake zargi 'yan daudu ne da masu yawon tazubar da aka kama a kewayen Waika da Kabuga da sauran sassan jihar Kano gaban kuliya. Kakakin hukumar Hisba, Lawan Ibrahim Fage, ne ya bayyana haka a wata tattaunawa ta wayar tarho da wakiliyar mu Virtua Ugo. Fage, wanda ya ikirarin cewa an kama waɗanda ake zargin da aikata laifuka daban-daban, da ya jaddada cewa laifukan da suka aikata ya saba wa dokar hukumar Hisba ta jihar Kano. Sai dai ya bayyana cewa an damƙe wasu waɗanda ake zargi a kusa da GRA da titin Tukur. Kazalika ya ƙara jaddada aniyar rundunar da kiyaye jihar Kano daga masu aikata badala. Akalla fasinjoji 11 ne suka mutu yayin da wasu 10 suka jikkata a wani hatsarin mota da ya afku a ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi. A daren da ya afku ne a yawa shi inda shafi wata mota ƙirar Volvo da rundunar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa wani direban mota mai shekaru 40 ne ya tuka motar daga ƙaramar hukumar Gada da ke Sokoto. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Nafi'u Abubakar, ne ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce jami'an 'yan sanda na sashen Shanga sun isa wajen domin kula da waɗanda suka jikata. To a wani labarin kuwa, wani matashi Fahad Aminu mai shekaru 16 a duniya, dan asalin garin Tsalle a ƙaramar hukumar Gezawa, ya rataye kansa a cikin bishiya a gona da hakan ya sayoyi sanadiyar mutuwarsa. Wani makocin su kuma mazaunin garin Tsalle, Abdulrahman Wanzam, ya bayyana wa wakilin ɗaurin gwarmai da tawayar tarho cewa an gano gawar Fahad ne a lokacin da yara suka je tsinkar ɗorowan gona suka hange shi rataye a jikin bishiya. Daga nan kuma sai yaran suka garzaya gida domin sanar da cewa ga Fahad can ya rataye kansa a gona.
Jiya ne bayan misalin ƙarfe 5 yara sun je kanan gyaɗa, sai suka zo suka tare, suka yi fito, suka ce ga yaro a makale a jikin ɗorawa. A ya mutu. Da aka zo kawai sai aka gan shi kawai nan kawai sai muka zuwa ya muka tadda shi a makale a jikin ɗorawa a rataye ya mutu, dan kafofin sa ma sun fara kumbura. Ba mu san me hujja ba, kawai dai mu bar wa Allah, saboda ajiyar din da an kawo shi gidan hakimi, hakimi ya magana kuma tun ajiya da dare an da yara.
Wakilin Bashir Faruk Domin ya ruwaito jami'an tsaro sun ɗauki gawar matashin domin tabbatar da rasuwarsa. Daga nan sai aka kai shi gidan hakimin Gezawa, inda ya bada umarnin aje a binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Jakadan Falasɗinawa Najeriya Muhammad Abdullah Shawish ya jaddada buƙatar yin aiki tsakanin ƙasashe biyu domin kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Hamas. Shawish, wanda ya bayyana haka ta cikin wani shiri kai tsaye a Arewa Rediyo a yau, ya kuma ce sama da fararen hula miliyan 2.2 ne aka jefa cikin wani hali tun bayan farmakin da sojojin Isra'ila suka kai a Gaza. Ya kuma yi Allah wadai da harin, inda ya buƙaci Isra'ila da Falasɗina da tsagaita wuta, yayin da aka buƙaci a sako mutanen da aka yi garkuwa da su daga ɓangarorin guda biyu, a mayar da su gidajensu. A cewar rahotanni, adadin Falasɗina da aka kashe zuwa ranar 1 ga watan Nuwamba ya zarce 8,700 a Gaza da 114 a yammacin gabar kogin Jordan da aka mamaye, yayin da kashi 73 cikin 100 suka kasance yara ne da mata da kuma tsofaffi. Farfesa Muhammad Babangida na Jami'ar Bayero a nan Kano shi ne ya yi tafintar kalaman jakadan da harshen Hausa.
Mara lafiya ma, ko yaro ko yarinya ko tsoho ko mace ko namiji, suna cikin tsananin rashin lafiyan da rayuwarsu take cikin haɗari. Isra'ila za su zo su mamaye, su hana wato a ɗauki mutum a kai shi asibiti har sai dai lokacin da ya mutu. Ana tozarta dukkan wani haƙƙi na ɗan adam. Isra'ila ta zo ta hana su wannan, kuma ƙasashen Turai suna goyon bayanta akan wannan.
Tuwani kuwa, jakadan Falasɗina a Najeriya Muhammad Abdullah Muhammad ɗin ya roƙi Najeriya da su taya 'yan ƙasar da addu'a kan mawuyacin halin da suke ciki sakamakon mamayar Isra'ila ke yi a zirin Gaza. Abdullah Shawish ya yi wannan roƙo ne ta cikin wani shiri na musamman kai tsaye a Arewa Rediyo da yammacin yau. Ya ci halin da Falasɗinawa ke ciki ya wuce iya labarin abin da ke faruwa daga ranar 7 ga watan Oktoba na 2023. Labari ne na sama da shekara 120. A kuma ya koka da take haƙƙin Falasɗinawa na ba da labarin haƙiƙa abubuwan da ke faruwa, inda yana na ɗaukin duniya kan matsananciyar matsalar jin ƙai ga Falasɗinawa, kamar yadda Farfesa Muhammad Babangida daga Jami'ar Bayero ya fassara da harshen Hausa.
A taimaka musu da addu'a, suna buƙatar addu'a a cikin yanayi da hali da suke ciki. A ba su dama a saurare su, a ji yanayi da halin da suke ciki. Waɗansu suna yin shishigi, suna yin gaggawa su yi hukunci a kansu ko game da su ba tare da bin diddigi sun binciki sun fahimci al'amarin ba. Yawancin abin da ake sauraro ko ake gani ko ake bibiya, abin da ya fito ne daga bakin Yahudawa da waɗanda suke mara musu baya.
Tuni kuwa, fitaccen mai wa'azin ƙasa da ƙasa Dr. Zakir Naik ya sanar da bayar da gudunmawa ga waɗanda yaƙin Isra'ila da ya ritsa da su a baya-bayan nan. Hakan da ya biyo bayan nasarar da ya samu a wata babbar kotu a Malaysia da ta umarci tsohon mataimakin ministan Musa na biya sama da rinjin na Malaysia sama da miliyan 1, wanda ya haura naira miliyan 300, a matsayin diya saboda bata masa suna. Mai shari'a Hayatul Akma Abdul Aziz ta kuma umarci wanda ake kara Ramams da ya biya mai kara Zakir Naik kuɗaɗen da aka ambato a cikin kwanaki 30 da gajiya ranar Alhamis. Wakilin Munira Haruna Mudi ya ruwaito cewa Dr. Naik ya sanar da bayar da gudunmawar ne a wajen taron rufe makon tunawa da Sheikh Usman bin Danfodiyo na karo 10 da ya gudana a jihar Sokoto. Ya buƙaci musulman duniya da su ɗauki yaƙin Gaza a matsayin jarabawa daga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma su ci gaba da addu'a akan wannan lamari. Wani gida mai lamba 6 da ke Sani Giwa, unguwar Sabon Gari cikin birnin Kano ya ƙone ƙurmusa safiyar yau. Rahotanni sun bayyana cewa mai ɗakin Mary Joseph tana wurin aiki lokacin da lamarin ya faru. Wasu mazauna yankin sun bayyana cewa gobara ta afku ne a sakamakon ƙarfin wutar lantarki, inda suka ce komai ya ƙone a gidan. Da take zantawa da wakiliyar mu Victoria Ko, matar ta bayyana cewa zai wuya ta fara sabuwar rayuwa domin dukkanin kuɗaɗen da ta tara da kashe ne lokacin da mijinta yake jinya kafin mutuwarsa. Tare kuwa, tsawon lokaci mazauna ƙauyen Gajida da ke ƙaramar hukumar Tofa nan jihar Kano sun kasance ba tare da hanyoyi masu kyau ba, wanda ke ci gaba da zama ƙalubale ga harkokin noma da girbi da kuma cefanar da amfanin gona ga mazauna ƙauyen. Yanzu dai dabbobi ne kadai ake amfani da su wajen yin sufuri a sakamakon tabo da ke kan hanyoyin wanda ke hana ababen hawa bi a kan tituna. Hakan da ya sa mazauna yankin suka daina gudanar da sauran harkoki da ya haɗar da tafiye-tafiye. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilin Abdulrahman Balarabi Isa da Muhammad Gali Inda ba sun ziyarci ƙauyen domin duba halin da suke ciki. Gare Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
Ƙauyen Gajida, wanda yake kilomita kalilan daga birnin Kano, na tunƙaho da arzikin ƙasa wacce ake iya noma abubuwa da dama a cikinta a lokutan damuna da kuma lokacin rani, kamar su rogo, tumatir, albasa, masara, shinkafa, wake da dai sauransu.
Abin da shafi harkar noma, harkar lafiya, harkar ilimi, harkar transportation, harkar kiwon mu da harkoki duk su, hanyar nan ta taka wajen daƙile su.
Sai dai yayin shiga ko fita daga ƙauyen, mutane kan fuskanci barazana daga barayi da kuma 'yan fashi, domin matafiya kan kurɗa ta cikin gonaki ne saboda rashin hanya da aka daɗe ana fama da ita a ƙauyen. Duk da albarkacin noma da ke ƙauyen, wani shugaban matasan yankin, Yahaya Shu'aibu Gajida, ya ce garin nasu na fuskantar barazanar rasa wannan albarka saboda rashin kayayyakin more rayuwa, musamman titi da kuma gada da ake fama da ita.
In dai ɗan siyasa ne wanda zai zo nan garin a yi magana da shi, ba wanda bai mana alƙawarin hanya ba, amma har yanzu Allah bai nufa ba. Mun tuntuɓe su, ba wanda mu baya a rubuce. Abin da take cewa za a yi, ai kullum alƙawarin kenan, za a yi, za a yi. Akwai wakilin ma da tun ya hau siyasar ma, ma'ana tun da aka zaɓe shi, bai kuma dawo garin ba sai da kamfen ya zo, amma dai a hakan an bi an tuna masa. To fatan mu dai su ji kukan mu kuma su yada mana hawayen mu. Na faɗa cewa akwai mutanen ma da suke ganin zaɓen ma bai da amfani akan wannan matsalar hanyar.
To wannan matsala ta sa yake da matuƙar wuya al'ummar garin su tsallaka da kayayyakin amfanin gonarsu zuwa kasuwanni domin sayarwa, tare da rashin tabbas wajen fita daga garin yayin da wani abu na gaggawa ya tashi, musamman zuwa asibiti a shalkwatar karamar hukumar da ke Tofa.
Idan damuna ta yi, ruwa yana tahowa yana lalata hanya. Idan aka ce rani ya yi kuma, yashi da menene duk za su zo su tattare hanyar. Mutane masu mashin suna faɗuwa, suna karyewa, masu mota ba sa iya bi.
Idan damuna ta zo, dangantakar mu daga Tofa zuwa Gaji da ta yanki, musamman idan mace ta samu ciki ko matsalar haihuwa. Idan fa aka yi ruwa, to sai dai mu samu mashin.
Daga kan dan majalisar jiha zuwa na tare, kai har gwamna, lokacin da aka shuɗa wannan hanya ta je gare shi, amma Allah bai kawo an yi shi ba.
Hanyar mu ta lalace, da damuna ba ma iya zirga-zirga yadda ya kamata, irin zuwa asibiti, makaranta. Ba na manta ma akwai lokacin da matar kamsila guda an tafi da ita asibiti tana naƙuda, akan hanya ta haihu.
Tsaro da kuma durkushewar harkokin noma ba su kaɗai ne ɓangarorin da ƙauyen ke fuskantar barazana a ɓangaren su ba, tunda matsalar kan sababa wa 'yan makaranta haƙura da karatunsu duk lokacin da damuna ta tura. A lokacin da suka yi fitu-fitu da ƙura saboda yadda suka daɓo a ƙasa daga makarantar su da ke ƙaramar hukumar Tofa, wasu ɗalibai mata sun bayyana wa Arewa Rediyo irin wahalar da suke fama da ita yayin zuwa da kuma komawa daga makarantunsu.
Da safe gaskiya muna makara. Idan mun taho wajejen 7:30, muna iya zuwa wajejen 9 haka. In mun taho 8 kuma muna iya zuwa 9 da wani lokuta.
In an yi ruwa ba ma iya zuwa makaranta saboda ruwan yana zama akan hanya ne. Awa guda muke ci akan hanya. Dan abun hawa ne minti 10 ma ya isa ya kai mu.
Eh, abin hawa ya ne mana hanya saboda hanyar mu ba ta da kyau. In an yi ruwa ba ma samun hanya ne. Eh, muna so a gyara mana hanya, a yi mana titi.
Wajen mashin muna samun matsalar yashi, wajen mota kuma muna samun matsalar kwazazzabai da ruwa. Idan an yi ruwa yana taruwa, ba ma samun zuwa, yana bata mana kayan mu ne.
A gefe guda kuwa, fargabar tashin hankalin da ke tattare da rashin titin ta sa malamai daga wajen ƙauyen ba sa yarda su yi aiki a garin, kamar yadda shugaban makarantar ƙauyen ya bayyana mana.
Rashin hanya yana hana kama malamai gurin nan. Muna son mu ga cewa muna da NYSC wanda za mu dinga kamfin nasu a cikin guraren, to amma a sakamakon matsaloli na irin wannan hanyar ba za su iya zuwa nan mu zauna da su. In mutum ya zo ɗaya biyu ga sai to ya za yi su kansu ɗaliban wanda muke da su muke yayi su daga nan gurin, mafiyanci daga nan muke yayi su tafi Tofa. To rashin kyakkyawar hanya ba kan za su iya tafiya in damuna ta a ce sun tafi sun je sun yi wajen makaranta, ba su iya da wannan lokacin ba. Da mun daga lokacin da aka ce ruwa ya zo, to yaro ma kawai shi ya ajiye ya huta kawai.
Dukkan wani yunkuri da muka yi na ji ta bakin kwamishinan raya karkara da cigaban al'umma na jihar Kano, abin ya ci tura ya zuwa lokacin hada wannan rahoto, sai dai mun samu labarin cewa yayi wata tafiyar aiki tare da gwamna Abba Kabir Yusuf. Shitima Ɗaki Kunci, hadimi na mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa kuma sanatan da ke wakiltar Kano ta Arewa, Barau Jibrin, ya ba da tabbacin cewa ginin titin na cikin ayyukan da za su gudanar nan ba da daɗewa ba.
Tuni sun yi koke, mun ɗauki mataki wanda yana cikin kasafi na ayyukan da za a yi nan gaban Allah da na wannan hanya. Kasancewar ba hanya ɗaya ba ce ba ƙaramar hukumar Tofa wadda muka yi, illa dai kurin abun ba zai yi ko ya gamu rana ɗaya ko lokaci ɗaya ba, tunda akalla akwai hanyoyi shida ko kusan bakwai da muka yi ko muke a ƙaramar hukumar Tofa ɗin.
Yayin da al'ummar yankin ke ci gaba da jiran tsammani, suna kira ga mahukunta da su shiga cikin wannan al'amari domin tabbatar da inganta walwalarsu, wanda kuma zai yi tasiri wajen ci gaban noma da kuma samar da abinci a jihar Kano.
Balarabe Isa da wannan rahoto. Wani masani kan harkokin kuɗi a nan Kano, Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, ya goyi bayan majalisar wakilai kan kin amincewa da kasafin kuɗin da aka ware wa jirgin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kan naira biliyan 4.79. Idan dai ba manta ba, an ware naira biliyan 4 ne na sayan jirgin ruwan shugaban ƙasa a.
A cikin ƙarin naira tiriliyan 2.15 na kasafin kuɗin shekarar 2023 da shugaba Bola Tinubu miƙa ranar Talata. Sai dai bayan an zartar da ƙarin kasafin kuɗin, an mayar da kuɗaɗen da aka tsara da jirgin zuwa rancen ɗalibai, wanda ya kai jimillar kuɗi zuwa naira biliyan 10. Da yake mai da martani ta wayar tarho da wakiliyar mu Peace Johnson, Dr. Gani ya jaddada cewa matakin ya dace, kamar yadda ya buƙaci 'yan majalisar da sassauta sharuɗan lamunin na ɗalibai. Bulaliyar majalisar dattawa Ali Ndume ya bayyana cewa an riga an sanya hannu tare da yarjejeniya wajen samar da jirgin ruwa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke kunshe cikin ƙarin kasafin kuɗin. Ndume ya bayyana haka ne a wata hira da ya da gidan talabijin na ƙasa a yau. Idan dai majalisar wakilai ta iya amincewa da shirin gwamnatin tarayya na siyan jirgin ruwa na shugaban ƙasa, wanda ake sa ran zai ci naira biliyan 5 a cikin ƙarin kasafin kuɗi. Ya ce an sanya hannu akan yarjejeniyar amma ba biya ba. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wata cibiya ta sauya fasalin ababen hawa zuwa masu amfani da iskar gas irin ta ta farko a birnin tarayya Abuja. Ta ce cibiyar za ta haɓaka yunkurin gwamnati na yin amfani da iskar gas tare kuma da rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ta hanyar rage tsadar sufuri. Hakan da yana ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar sufuri Olujimi Oyetami. Ministan sufuri Sa'idu Alƙali da yake jawabi a taron ya bayyana cewa yin amfani da iskar gas ɗin zai taimaka wajen sauƙaƙa farashin sufuri. To nan kuwa, kwamitin kula da albarkatun man fetur na majalisar wakilai ya ce yana shirin gudanar da binciken kuɗi na musamman akan cire tallafin mai da aka yi a ƙasar nan. Shugaban kwamitin Ikechukwu Ugochere shi ne ya bayyana haka a yayin ƙaddamar da kwamitin Abuja a yau. Mai cinyar ya bayyana cewa abubuwan da kwamitin ya fi baiwa muhimmanci su ne tabbatar da tsaro da inganta ɓangaren man fetur da kuma haɓaka tattalin arziki. Ya ce kwamitin zai baiwa biyan kuɗaɗen haraji akan lokaci da muhimmanci da kuma kwato kuɗaɗen haraji da ba a biya ba kwanakin nan masu zuwa. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC ta bayar da ranar 8 ga watan Nuwamba ga gwamnatin tarayya a matsayin ranar da za ta tsunduma yajin aiki kan hari tare da yin garkuwa da aka yi da shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero a ranar Laraba da dai sauransu. Shugabannin ƙungiyar NLC da TUC a yayin wata ganawa da manema labarai a yau sun bayyana wa gwamnatin tarayya buƙatu guda shida da suka haɗar da tsige kwamishinan 'yan sandan jihar Imo da dai sauran jami'ai sakamakon zargin su da hannu wajen cin zarafin Kwamar Joe Ajaero da ma sauran ma'aikata. A nan kuma shugabannin ƙungiyar za su gana a ranar Talata mai zuwa domin ɗaukar matakin da ya dace akan harin da aka kai wa shugaban na ƙasa Joe Ajaero. Ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta ƙasa PENGASSAN ta yi Allah wadai da cin zarafin da aka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Nancy Joe Ajaero a kwanan nan. Da cikin wata sanarwa da shugaban ta Festus Osifo da sakatare Lumumba Obamba suka fitar, PENGASSAN ta bayyana cin zarafin akan Ajaero a matsayin wata barazana ga ayyukan ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya. PENGASSAN dai ta kuma bayyana cin zarafin akan shugaban ƙungiyar ƙwadagon a matsayin tauye haƙƙin ɗan adam da dama da 'yancin faɗar albarkacin baka da dai sauransu. Ƙungiyar ta kuma buƙaci mambobinta da su kasance a cikin shirin kota kwana saboda yiwuwar abubuwa za su iya tsunduma cikin yajin aiki. Kwamishinan shari'a kuma babban lauya jihar Gombe Zubairu Umar ya yi alkawarin cewa za a rattaba hannu akan ƙudurin masu buƙata ta musamman a cikin gwata na farkon shekarar 2024. Umar ya bayyana haka ne wa lokacin da ya karɓi bakuncin shugabannin ƙungiyar nakasassu ta ƙasa reshen jihar a ofishinsa. Da yake jawabi tun da farko, jagoran tawagar wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar Janaba Bala Jibril ya ce sun je ofishin ne domin taya Umar murnar sake naɗa shi a matsayin mamba majalisar zartaswa ta jiha tare da gabatar masa da daftarin dokar masu buƙata ta musamman domin a miƙa wa gwamnan jiha. To nan kuwa, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta shawarci iyaye mata masu shayarwa da su rungumi shayar da jarirai nonon uwa zalla domin inganta lafiyar jariran da suka haifa. Daraktan hukumar ta Arewa maso Yamma Josephine Daliyam ita ce ta bada wannan shawara a wajen wani taron bita na yini ɗaya kan muhimmancin shayar da mama a Kaduna. Daraktan wacce jami'ar hukumar NAFDAC mai kula da masu wato Rahila Mai Shanu ta wakilta ta ce akwai buƙatar a wayar da kan iyaye mata masu shayarwa kan illolin da ke tattare da amfani da kayan maye wajen gurɓacewar mama da jarirai. To kada ku shafa, labaran na zo muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku.
Shafukan mu na sada zumunta a Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Burkina Faso ta ɗauki matakin tura wasu jami'an soji da ke ɗaukar horo a Cote d'Ivoire guda 14 gida. Hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da ke ɗauke da kwanan wata 24 ga watan Oktoba, wanda ke ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikata rundunar soji Colonel Major Celestin Simporo. A cikin sanarwa akwai jerin sunayen jami'ai guda 14 da ke ɗaukar horo, wanda dukkanin su ɗalibai ne da ke aji na shida da ajin ƙarshe a makarantar bada horo ta rundunar soji da ke Belgium Abidjan. Simporo da ya bayyana cewa ɗaliban za su ci gaba da karatunsu a makarantar soji ta Kwambenso da ke kusa da Ouagadougou. Matakin da ya jawo damuwa tsakanin ƙasashen Burkina Faso da kuma Cote d'Ivoire. Tony kuwa, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za a tsagaita buɗe wuta ba da wucin gadi da Hamas a Gaza ba har sai an sako dukkanin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Yayi wani jawabi ta talabijin a yau bayan tattaunawa da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ya kira da tsagaita buɗe wuta domin taimakawa fararen hula. A halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce tun da farko tana cikin shirin ko ta kwana akan iyakarta da Lebanon da dai a daidai lokacin da jagoran ƙungiyar Hezbollah ta Islama ya shiru kan yaƙin. Ƙungiyar Hezbollah, wacce ke samun goyon bayan Iran da kuma ɗaukar ƙungiyar 'yan ta'adda a Burtaniya da Amurka, tana ci gaba da kai hare-hare a arewacin Isra'ila daga Lebanon. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutane 9,000 a can zirin Gaza.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A ganin Najeriya miliyan 2.6 a jihohin Borno, Sokoto, Zamfara da kuma babban birnin tarayya Abuja ne ka iya fuskantar matsalar abinci tsakanin watan Yuni zuwa Agustan 2024. A cewar wakilin ƙasar na hukumar harkokin noma da samar da abinci Dominic Kwacho, wanda ya bayyana haka a wajen gabatar da shirin tantance abinci na farkon watan Oktoba zuwa Nuwamba a Abuja. Kwacho ya kara da cewa zagayowar na yanzu yana faruwa ne bayan lokacin da ba a saba gani ba, wanda ya zama abin daga yanayin rashin tsaro na ayyukan 'yan tada kayar baya. Ya kuma kara da cewa duk da yake kalubalen na da ban tsoro, amma hakan zai sa su ba zai sa su kasa a gwiwa ba wajen kula da hakan.
Za ku saurari labarin wasanni.
An cire sunan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Casemiro daga jerin 'yan wasan da za su fafata wa ƙungiyar wasa na tsawon makonni a sakamakon raunin da ya samu, kamar yadda ƙungiyar ta sanar a yau. A yayin da bai samu damar fafata wasanni uku da ƙungiyar tasa ta buga ba, dan wasan mai shekaru 31 ya kasance kaftin ɗin ƙungiyar a wasan ƙungiyar da ta fafata da Newcastle a gasar League Cup a ranar Laraba. An dai sauya dan wasan ya hutun rabin lokaci a wasan da ƙungiyar ta yi rashin nasara da ci 3-0, sannan kuma a yanzu ƙungiyar ta tabbatar da cewa ba zai samu buga wannan wasa guda uku ba. United dai ita ce ƙungiya ta takwas akan teburin gasar Premier, inda aka doke ta har sau biyar a wasanni 10 na farko da aka fafata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masana yanayi safiyar gobe da Allah ya kai mu, Wudil da ke nan Kano da Kebbi, Sokoto da Gumel a Jigawa duk za su kasance akan yanayin cida kamar na Celsius 17 da 20. Cross River da Calabar, Delta da Azuba da kuma Benin a Edo duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar na Celsius 23. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, Lome da ke Togo da kuma kamar a Yaounde da za su kasance akan yanayin cida kamar na Celsius 17.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar ne kamar ta yau a ga watan Nuwamban 2004 aka sake zaɓen George W. Bush a matsayin shugaban ƙasar Amurka a zango na biyu. Daga ƙarshe, rana mai kamar ta yau a shekarar 2011 gwamnatin ƙasar Cuba ta amince da wata doka wadda ta baiwa 'yan ƙasar da kuma mazauna ƙasar na dindindin damar sayan gidaje na ƙashin kai a karon farko tun bayan shekarar 1959, wanda ya zama wani babban abin tarihi a faɗin ƙasar. Tun haka ne muka zuba ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanin su. Tun da farko kun ji cewa dakarun soji da na hukumar Jesa sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan samun ƙarancin abinci a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Isra'ila ta ƙi amincewa da takaita wuta har sai Hamas ta saki waɗanda ta yi garkuwa da su. To karin magana mu na cewa duk abin da aka yi wa jaki sai ya ci kara. Daga abin da aka yi wa jaki sai ya ci kara, karin maganar mu kenan a yau.
Madadin sashen labarai da lamarin yau da kullum na mita 93.1, sassan jagora da ta tattara labaran, Khadija Nasir ta dafa da fassara, Bashir Sarki Sadan da ko ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, ke fatan za mu kwana lafiya.
Ko abokin gaba ka game da shi wanda kake tsoron sa, akwai addu'ar da za.